Mu tunatar da junanmu game da abubuwa 11 kyawawan sunnonin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar sallar ƙarama, Idul Fijir. Na ɗaya, yin wanka. Na biyu, kada a ci wani abu kafin zuwa sallar Idi babba, Idul Kabir. Amma dole ne a ci wani abu kafin zuwa sallar Idi ƙarama, Idul Fijir. Na uku, ka sanya mafi kyawun tufafi, zai fi kyau ka sanya fari. Na huɗu, yin amfani da turare. Na biyar, yin azkar a kan hanyar zuwa Idi: Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallahu, Allahu Akbar, walillahil hamd. Na shida, babu nafila a filin Idi yayin lokacin sallah. Na bakwai, tafiya zuwa Idi. Na takwas, canza hanya lokacin komawa gida. Na tara, yaɗa gaisuwa a tsakanin al'umma musulmai, taqabbalallahu minna wa minkum. Na 10, yin raka'a biyu idan ka dawo daga Idi, wato a gida. Na 11, ziyartar abokai, dangi, maƙwabta. Don Allah kar mu bar wannan sunnonin na manzonmu Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da kyau ka tura ma 'yan uwa domin su ma su amfana. Tabbas wajen turawa kana da lada. Allah ya sa mu dace. Bye bye Ramadan, welcome Sallah, Idul Fijir, Eid Mubarak.